أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Rabiul Awwal na da kwana 22, hijirar mai gidan mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan Nuwamba na da kwana 8, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Muna tare da ayoyin nan na kisarar suwar, wanda yake su ne ƙananan surarraki da ke cikin Alkur'ani. Yau za mu tashi kan Suratul Buruj. Shi Suratul Buruj suna ne da yake ya sauka daga Makka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Suratul Buruj kusan shi ne sura na 85 a cikin jerin Alkur'ani. Ya sauka bayan saukan washamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, sannan gabanin saukan wattini wa zaitun. Suratul Buruj yana mana bayani ne dangane ga abin da yake ya shafi ranar tashin alkiyama, sannan da hankuri. Yana karanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankuri akan dukkan abin da yake ya same shi, ya san daga Allah ne. Sannan yana falkar da dukkan waɗanda yake sun yi kafirci su tuba tun kafin mutuwa ya zo musu, saboda idan Allah ya kawo mutum ba zai iya ya kwabce ba. To wannan shine abin da Suratul Buruj ke karantar da mu. Me Allah ya ce? Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
To jama'a, wanga shine rantsuwar da Allah ya soma da shi, wanda ke kullum muna ce muku Allah na da dama ya rantsi da dukkan halittar shi, amma kai halitta ba ka da dama ka rantsi da abin da ka dama, sai dai ka rantsi da Allah. In ba za ka rantsi da Allah ba, sai ka kama bakinka. Ana waɗannan suraraki da muke fasara saboda yaranmu da ke cikin unguwa suke zuwa makaranta, saboda shi ne mun ka soma waɗannan ƙananan surarraki, saboda a rinka fahimtar abin da ake karantawa ana sallah da shi. Allah ya fara rantsuwa da wasama'i zatil buruj. Ina rantsuwa da sama zatil buruj, ma'abociyan gidaje na taularai, saboda akwai gida na taularai wanda yake malama sun san shi guda 12. Allah da kai shi ya ce: tabarakallazi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Niman Allah ya yawaita wanda yake ya sanya gidaje na taularai a cikin sama, sannan ya sanya rana, sannan ya sanya wata, saboda mu ringa amfani da su akan biyan bukatunmu. To Allah ya rantse da sama wanda.
Maw'ud, ina rantsuwa da ranar da yake an yi wa duniya gaba ɗaya alkawalinta, shine ranar tashin alkiyama. Allah na rantsuwa da ranar tashin alkiyama saboda abin da ke ciki na barazana. Ko kuwa malama sun ce wal yawmil maw'ud, Allah na rantsuwa da ranar da za mu tashi a cikin kabarinmu. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Ranar da Allah ke alkawari da shi kenan. Ra'ayi na uku, wal yawmil maw'ud, Allah na rantsuwa da ranar da yake zai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ceto. Min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Masai abin yabon nan shine rana na alkawari. Amma mafi yawancin malama sun ce wal yawmil maw'ud, Allah na rantsuwa da ranar tashin alkiyama. Bayan wannan Allah ya ce wa shahidin wa mashhud. Kalmar shahid ismul fa'il wa mashhud ismul maf'ul. Imam al-Wahidi ya ce mafi yawancin malama sun ce wa shahidin, Allah na rantsuwa da ranar Juma'a, wa mashhud, Allah na rantsuwa kuma da ranar Arafa. Wa shahidin, ranar Juma'a, saboda ranar Juma'a za ta yi dukkan mutum musulmi shaida akan abin da yake ya aikata a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: khairu yawmin tala'at fi shams yawm al-jum'a, fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila fil janna wa fihi ukhrija minha wa fihi tiba alayhi ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini a cikin sati da ta kai ranar Juma'a. Ranar Juma'a an ka halice Annabi Adam, ranar an ka saka shi aljanna, ranar aka fite shi cikin gidan aljanna, ranar an ka saukar da shi kasa, ranar an ka karɓi tuban shi, ranar kuma za a yi tashin alkiyama. Wannan rana rana ne mai girma. Imamu Suyuti ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi wasa da iyayenku ranar Juma'a. Duk wanda yake yana da uwa ko yana da uba ko yana da ɗan uwa ko yana da abokin arziki da yake ya kwan babu ya mutu, to ranar Juma'a duka ka ringa aika mai wani abu a cikin kabarin shi, ba don saboda komai ba, saboda ranar Juma'a duk abin da mutum kai wa iyayenka suna cikin kabari, ranar ake nuna musu wani ya aiko muku abu kaza. To saboda girman wannan rana shi Allah ya rantsuwa da shi, shine wa shahidin. Sannan wa mashhur, ranar da yake ana mai shaida shine ranar Arfa, saboda wannan rana Allah na kawo mala'iku su ke shaidan wanda yake sun zo Arafa, sannan su ke shaidan wanda yake sun yi azumi wannan rana wanda yake ba alazai ba. Allah zai ce ku shaida na yafe wa dukkan waɗanda yake suna filin Arafa, duk laifinsu na yafe musu, har ma wanda ke gida ma dan uwan shi ya ce ina Arafa, ya ce Allah wani ma ka yafe mai yana gida, Shi ma na yafe mai. Sa'an nan kuma wanda yake ya yi azumin wannan rana ma Allah ya yafe mai, saboda girman wannan rana Allah ya yi rantsuwa da shi. Wa shahidin wa mashhud. Na'am, qala ta'ala.
قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jumlan da yake kutila shine jawabi na rantsuwa. Amma malaman sanin tafsiri sun ce akwai magana wurin nan, kaman Allah ya ce wasama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabu Makka kama qutila ashabul ukhdud. Bayan Allah ya yi rantsuwa da sama mabociyan taularai, sannan ya yi rantsuwa da ranar tashin alkiyama, sannan ya yi rantsuwa da ranar Juma'a, sannan ya yi rantsuwa da ranar Arafa, sai ya ce Allah ya tsine wa mutanen Makka wanda ba su karɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da hannunsu guda biyu ba, kamar yadda Allah ya tsine wa mazowa rami. Su wane ne mazowa rami? Ya zo cikin Sahih Muslim daga hadisin Suhaib Rumi cewa annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su labari a cikin Banu Isra'il an samu wani sarki yana sarauta, yana tare da malamin shi na boka wanda ke mai boka, ke faɗi mai abin da zai faru. Sai wannan bokan ya girma, sai sarki ya ce, "Boka, ka girma, kada ka zo ka mutu gobe, ina son wanda zai min boka ban da shi. Saboda shi akwai yaro a cikin gidana, na yaba da hankalin shi, zan doke shi in sa shi hannunka ka nuna mai yadda ake boka." Sai an ka doki yaro an ka ba mai boka, yana karantar da shi boka. Haka nan yake yi yau da gobe. Sai yaron a cikin tafiyar shi kan hanya, sai an ka nuna mai wani malami rahibi mai bautan Allah, shi kuma yana gefe. To kafin yaron ya je gidan bokan, sai ya je wurin wannan malami. Shi malamin kuma na nuna mai akwai Allah, akwai tashin alkiyama, akwai kaza. Sarkin nan don kai shi ya san akwai wannan, mai boka ma ya san akwai wannan. Sai ya zamna wurin ya doki karatu, sannan ya je gidan boka. To shi an ka waye gari, in ya zo ya je gidan boka, kafin ya zo gida ya yi late. Ya fadda malamin, malamin ya ce abin da za ka yi saboda ka samu kanka, ka je gidan boka ya tambaye ka me yasa ka yi jinkiri, ka ce sarki ne ya sa ka aiki. An kuma ka je wurin sarki kuma, in shi kuma ce me yasa kai ne, ka ce boka ya sa ka aiki, har dai bukatanka ya biya. To ana nan yau da gobe, Allah na son ya nuna mai gaskiya. Wataran ya fito kan hanya, ya ga mutane sun cika, wani babban dabba a cikin dabbobin daji ya zo ya karɓi hanya, ba wucewa, ba shiga, ba fita, kuma ba ku saya ba ku isa ku halbe shi ba, saboda an halba baka bai kama shi ba, an halba duk abin da an halba bai kama shi ba. Shi ga yaro ya kai wurin, shi ce a yau zan gane shin malamin nan shi ke kan gaskiya ko dai mai boka shi ke kan gaskiya. Shi doki dutse Ya ce Allah, in mai boka shi ne mai gaskiya, Allah ka sa wannan dabba ta wuce kan hanya, mutane su wuce su kuma. Shi doki dutsen nan, shi ya jefa, sai ga wannan dabba tana nan inda take. Sai ya sake doki dutse, ya ce Allah na roke ka, malamin nan ya shi ke kan katare, Allah na roke ka, Allah ka sa wannan dabba ta bar hanya. Da ya jefa, sai dabba shi ta shefa da gudu shiga cikin daji, sai mutane sun ka wuce. Bayan mutane sun ka wuce, daga wannan rana shi kenan shi yaro ya zama wani abu a cikin gari. Ya zo wurin malamin, ya fadda malamin, shi malamin ke to ka sa hankali, ka yi taka sansan da sarki, in ba haka nan ba wani abu zai faru. Ana nan yau da gobe, yaro ya zai ce mai wani bai da lafiya a cikin gari, ya za a mai jinya? Shi malami ya je ya ce mai in ka je ka karanta abu kaza, karanta abu kaza, amma da sunan Allah ya samu lafiya. Shi zama mutane suna samun jinya ta hanyar wannan yaro, amma sarki bai san abin da ke tafiya ba. To da abin da ya shigo gidan sarki, ashe ɗaya cikin waziran sarki yana tare da ciwon ido, makauci na damun shi. Farko yana gani, daga baya ya zo bai gani. An kai jinya bai samu lafiya ba, boka ya yi nashi dabara duka bai samu lafiya ba. Sai wata rana yaro ya shigo, sai ya shi waziri ya ce ka san abin da ke damuna, ido na. Shi ce to ai idon ka ka samu lafiya sauke. Ya ce ya za a yi? Ya ce she in ka tabbata cewa boka ba Allah ba, ka tabbata akwai wanda yake ya halicci boka, sa'annan akwai wanda yake ya halicci sarki, kai kuma akwai wanda yake ya halicce ka, ni ma akwai wanda yake ya halicce ni. In ka yarda da wannan, zai yi maka addu'a za ka samu lafiya. Ya ce wannan kawai? Ya ce eh. Wannan kawai? Ya ce eh. Ya ce to na yi imani da Allah. Shi mai addu'a shi samu lafiya. Da an ka ya kadan garin Allah ya waye, an ka zo majalisin sarki. Shi sarki ga kai ga waziri fa'idan shi ya buɗe, ya ce ya ina ka samu lafiya? Ya ce ai wahala muke yi, lafiya na gida. Ai gida kamar yaya? Ya ce cikin gida nan gano. Wane ne mai magani? Ya ce yaron nan. Shi sarki ya yi kuwa, ya ce masha Allah, buƙata ya biya. Ashe bokan shi ya kai inda ya kai har yana iya yin jinya. A kawo min shi. Da an ka kawo shi, an ka tambaye shi, ya ki faɗi abin da ke tare da shi. Da ya sha duka, shi ya nuna akwai ainihin malamin shi, shi ne wani. Shi an ka je an ka kamo shi. Shi wannan dai wurin no an ka kashe shi, an ka sa mai zarto min sha, an ka sa tsakiyar kai shi, aka gagara har ya rabu guda biyu, ya faɗi ya mutu. Wanga duka sahabai farkon rayuwa sun je sun gudu, sun je gidan Annabi Muhammadu. Manzo Allah na gindin Kaba, ya ce suna cewa fabe mu, fabe mu, ya Rasulullah ka fabe mu. Manzo Allah ce menene? Kafirai sun ka biyo. Manzo Allah ce ɗan jiya sun fi ku imani, saboda a cikin sako wanda yake an sa mai zarto an kai yarba shi guda biyu, amma wannan bai sa ya gudu ba. Kaga irin wanga kenan ko? To an ka kashe shi. Bayan an ka kashe shi, shi aka kama yaro. Yaro ya dawo gaban rakiyar abin da yake ya yi imani da shi, ya ce bat. Waziri ya ce shi ma ba zai dawo ba. Waziri kuma shi ma an kasa mai zarto, shi ma an kashe shi. Sarki bai son ya kashe yaro, ina son yaron dai ya dawo gaban rakiyar imani da Allah. Shi sarki ya doke shi sa hannun Samaru na masu ƙarfi a ji da shi kan wani tudu. In ya dawo gaban rakiyar wannan akidan shi na imani da Allah, a dawo da shi gida. Amma in bai dawo ba, daga wannan tudun nan a jefa shi, shi ma ya faɗi ya mutu. An ka je da yaron nan, an ka ya sama, an ka mai bayani, ya ƙi yadda da abin da suke so. Da an ka tura shi, su duka sun ka faɗi, shi gashi nan sai shi ya dawo gida. Bayan ya dawo gida, sarki ce ina mutanen ka? Ya Ya ce ashe ka ce a halakar da ni ne, to Allah ya halakar da su, sun mutu. Haka nan an ka ringa mai dabara don ya mutu, haka an sa shi cikin rijiya, an sa shi cikin ina ne, an sa shi cikin teku, duka Allah ya kare shi. Shi ya kare shi ya ce wa sarki, sarki ai kai ba za ka iya kashe ni ba, sai dai in ka yi imani akwai Allah. In dai ka tabbata akwai Allah, in za ka kashe ni yanzu ka iya kashe ni, amma da sharaɗin abu biyu: ka yi imani akwai Allah, kuma in za ka kashe ni ka tara mutanen garin ka gaba ɗaya, kowa na kallo, ka yi imani da Allah nan nan shi in mutu bar maka duniya. Sarki mata basira shi ya amince. Bayan ya amince, an ka buga ganga, an ka taro cikin garin gaba ɗaya, an ka sa rana. Bayan an sa rana, an ka zo an ka taro, sarki yayin dabara a halbi baka, yaron bai mutu ba, a halba bai mutu ba. Shi yaron ya ce, sarki ai na ce maka ba za ka iya kashe ni ba sai in ka yi imani da ubangijin yaron nan. To shi ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce zan kashe wannan yaro da sunan Allah ubangijin wanga yaron nan, ni ma na yarda da shi wanga lokaci. Da ya an ka halba, shi yaro ya faɗi ya mutu. Abin da yake tsoron nan shi ya tabbata. Shi duniya da suka ce ashe sarki kai ba Allah ba ne, ashe boka ba Allah ba ne. Shi kowa ya yi imani. Da suka yi imani, shi sarki bar an ka gina babban rami, wanda yake ya imani shi a jefa shi cikin wannan rami, ramin kuma wuta ne. To shi ne Allah ke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayani, ya ce qutila ashabul ukhdud, ay qutila ahlu Makkah alladhina lam yu'minu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama qutila ashabul ukhdud. Allah ya sine ma mutanen Makka waɗanda yake ba su yi imani da Allah ba, balle su yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya sine ma mazowa rami. Menene rami? Allah ya ce annari, wuta ne, zatil waqud, ma'abociyan hasuwa, an ka asata ana jefa mutane a ciki. Idhum alaiha qu'ud, idhum qu'udun bijanibiha, lokacin da yake sarki da waɗanda yake sun daki da sarki suke zanne gefen wutan, amma shi Allah yake idhum alaiha qu'ud, lokacin da yake suna zanne akan wutan, saboda sabon azaban da suke da mutane, ka ce su da kansu ma suna zanne akan wutan ne. Shine Allah ke mana bayani, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, ay wa hum shuhud, suna nan a wurin, ala ma yaf'aluna bil mu'minin, akan abin da suke yi da mu'minai. Bi ma'ana sun sa a kashe su, sun sa a jefe su, a sa su wuta, sa'an nan kuma ba sun zamna gida ba ne, su da kansu ma suna zamne ba su tausaya mu'minai gaba ɗaya saboda suna su buƙata. Qala ta'ala
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Shi sarki da magoya bayan shi shuhudun suna hadarce ala ma yaf'aluna bil mu'minin, akan abin da yake suna aikatawa da mu'minai. Sarki bai zamna gida ba, kan idon shi ake kama mu'minai ake jefa su a cikin wuta. Menene laifin mu'minai? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wanda shine malum bala ke cewa wai ta'kidul madhi bima yushbihu zam, shine ana son a kara ƙarfafa yabonka akan imani da kake da shi, amma kaman ana son a zarge ka, kaman dai Ka ce wani mutumin kirki ne sosai, amma da kada ka ce amma, ka ce ana son a gwada aibin shi ne, shi ka ce wani mutumin kirki ne sosai, amma idan ka je gidan shi ba ka son ma ka dawo a gidanka kuma, saboda alkhairin da za ka gani a cikin gidan shi. Shi muke ce mai taqidul madhi bima yushbihu zam. Allah ce laifin su kenan. Wa ma naqamu minhum, ba komai yasa ake yi musu azaba ba illa an yu'minu billah, shi ne don sun yi imani da Allah. Yin imani da Allah laifi ne? Amma Allah ce wa ma naqamu minhum, ba komai ne laifin mu'mini ba fa illa an yu'minu, ay illa imanuhum billah, shi ne don imanin su da Allah al-aziz, wanda yake buwayayyen sarki, al-hamid, wanda yake abin yabo, alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda yake mallakan sama da mallakan ƙasa nashi ne. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah mai shaida ne akan dukkan abin da yake ana yi wa mu'minai. Wannan aya yana son ya ce maka duk abin da yake zai cika da kai, she ka yi imani, alkhairi ne ko sharri ne. Wa'anda yake yan sihiri na lokacin Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan sun yi imani da Annabi Musa da Haruna, Fir'auna ya ce musu innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi juzu'in nahl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. Wanda yake sun imani da Annabi Musa, Fir'auna ya ce na nuna muku da ni da Allah Annabi Musa an san waye iya azaba, na nuna muku. Sun ka ce faqdi ma anta qad, duk abin da za ka yi ka yi, amma duk abin da za ka yi ga duniya ne. Mu dai Allah ya taimaka muna ba mu mutu cikin shirka ba, ba mu mutu cikin boka ba. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, mun yi imani da Allah don ya gafarta muna kurakuranmu. Wa ma akratana alaihi min as-sihr, sa'annan kai ka tilasta mu ma mu yi sihiri, to Allah ka yafe muna. Wallahu khairun wa abqa. Allah shine fiyayyen sarki, Allah shine wanda kuma ke wanzuwa, amma kai ka kare sarauta ka kuma ya kare. Yau ina Fir'auna, ina sarautan shi? Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun? Duka bai kare ba. So shi kai ma in jarabta in ya zo cikin rayuwa, shi kai ne, shi kai hankuri, balle in jarabta yana da alaka da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, qala ta'ala.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Wanga shine babban aya wanda ke nuna tausayi daga Allah. Bayan ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hankuri, yake kuma a falkar da dukkan wani kafiri wanda yake bai imani da Allah ba, matukan ya mutu akan kafircin shi to ya ga wahala, amma in ya tuba Allah zai karbi tuban shi. Allah ce innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat, lalle waɗanda yake sun fitini mu'minai maza wal mu'minat da mu'minai mata ala imanihim, don sun yi imani, summa lam yatubu, sa'annan ba su tuba ba akan abin da sun ka aikata ba, falahum azabu jahannam.